Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Bayan Dadi ya fito, Yaya Aliyu ne ya shiga, wanda yana ganin halin da Abba yake ciki bai san lokacin da hawaye ya fara zubo masa ba. Duk dauriya irin ta Yaya Aliyu, yana ƙarasawa gurin Abban ya fashe da wani irin kuka mara sauti. Abba duk yanda ya so ya lallashe shi kasawa yayi saboda halin da yake ciki na ciwo, illa girgiza masa kai da yake yi. Da kyar Abba ya samu ya iya buɗe bakinsa ya fara magana a hankali. "Aliyu, Allah ya muku albarka." Abinda Abba ya samu ya iya faɗa kenan da kyar. Wani kukan Yaya Aliyu ke ƙara fashewa da shi. Da sauri ya tashi ya bar ɗakin saboda ba zai juri ganin abbansa cikin wannan halin ba. Saurin goge hawayensa ya yi saboda baya so ya ɗaga wa umminsa hankali. Yana fita ya tarar da Ummi a bakin ƙofar tana jiran fitowarsa. Haɗa idanu suka yi, yayi saurin sunkuyar da kansa ƙasa saboda baya so ummin ta gane cewa yayi kuka. Murmushin ƙarfin hali Ummi ta yi ta ce, "Haba Aliyu, kai fa jarumi ne, kuka bai kamace ka ba. Addu'a za mu dinga yi masa, insha Allah zai samu lafiya, kar ka ƙara kuka, ka ji ko?" Daga mata kai kawai yayi saboda yadda ya ji bakinsa yayi masa nauyi. Da sauri ya bar gurin saboda yadda ya ji zuciyarsa na ƙara tsinkewa saboda tunowa da halin da ya ga abbansu. Jiki a sanyaye Ummi ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga. A hankali take tafiya saboda yadda ta ji kafar ta na mata nauyi wajen tafiya har ta ƙarasa gurin Abba. Tsira mata ido yayi yana kallon ta, wanda hakan ya ƙara raunata zuciyarta. Duk yadda ta so ta daure, kasawa ta yi, domin bata san lokacin da hawaye ya fara zubowa idanuwanta ba na tausayin Abba. Dole Aliyu ya yi kuka, domin duk wanda ya ga halin da Abba yake ciki dole ne ya tausaya masa, wanda ko ba a faɗa maka ba ka san yana jin jiki. Ummita ta buɗe baki ta ce, "Alhaji, Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗinka, ya baka lafiya cikin gaggawa, ya sa ciwon nan ya zame maka kafara." Wasu hawaye ne suka ci gaba da zubo mata, ta yi saurin goge hawayen nata. Abba ne ya kalle ta ya ce, "Ina Minal da Zainaba?" Ummi ta ce, "Suna gida, ba a faɗa musu baka da lafiya ba. Idan ka ƙara samun sauƙi za a kawo su su ganka. Yanzu Minal idan aka faɗa mata hankalinta tashi zai yi, kuma ga cikin da take da shi, shi yasa kawai na hana a faɗa mata. Zainab kuma na bar ta a gida. Ki yafe min." Abin da Abba ya faɗa mata kenan da ƙyar. Sauran kallon sa Ummi ta yi saboda jin yafiyar da yake nema a gurinta, kamar wanda yake tunanin barin duniya. Jikin Ummi ne ya ƙara yin sanyi, wanda har yasa ta kasa buɗe bakinta ta yi magana. Abba sai da ya huta sannan ya ɗaura da cewa, "Ni ma na yafe miki da ke da yarana." Fashewa da kuka Ummi ta yi, kana ta girgiza kai ta ce, "Alhaji, dan Allah ka daina wannan maganar mai sanyayar da jiki. Cuta ba mutuwa ba ce, zaka tashi. Insha Allahu da kai za mu ci gaba da rayuwa da 'ya'yanmu har tsufanmu. Dan Allah ka daina neman yafiyata saboda ni babu abin da ka yi min. Ko da a ce ka yi min laifi, sai dai bisa kuskure. Na yafe maka." Ta karasa maganar cikin wani kuka mai sauti. Duk yadda Abba ya so ya lallashi Ummi kasawa ya yi saboda yadda bakinsa yake masa nauyi wajen yin magana. Da ƙyar ya samu ya furta, "Ki daina kuka haka." Jin abin da Abba ya faɗa ya sa Ummi ta yi sauran goge hawayenta, ba wai don kukan ya tsaya ba. Cikin rawar murya Ummi ta ce, "Na daina Alhaji, in dai hakan zai sa ka murna." Rintsa idanuwansa yayi ya buɗe ya kalli Ummin kafin ya samu ya sakar mata murmushin ƙarfin hali. Wani likita ne ya shigo ya umarci Ummi da ta je waje saboda ba a san hayaniya a gurin. Sai da Ummi ta je ta duba driver ta yi masa addu'a kafin ta fito daga ɗakin tana sharar hawaye. Dadi kuwa bayan ya fito daga ɗakin da Abba yake, nambar Ahmad ya kira ya sanar da shi halin da ake ciki na hatsarin da Abba ya yi. Ba ƙaramin tashin hankali Ahmad ya shiga ba da jin hatsarin da Abba ya yi. Babu wanda ya faɗo masa a rai illa Minal, domin ya san idan har ta san abin da ya samu abbanta ba ƙaramin damuwa za ta shiga ba. Duba da jiya kawai da bata same shi a waya ba, ga yanda ta ɗaga hankalinta, ina ga idan ta ji hatsarin da ya faru da abbanta. Sun yi da Dadi akan cewa shi ma zai taho asibitin yanzu. Kafin su gama wayar sai da Dadi ya gargaɗi Ahmad akan cewa kar ya faɗa wa Minal saboda kar hankalinta ya tashi. Suna gama wayar ya nufi ban ɗaki ya yi wanka, yana fitowa cikin sauri ya sanya kaya ya nufi ɓangaren Minal. Bedroom ɗinta ya wuce ya tarar da ita tana bacci. Hakan ya sa ya fito ya nufi kicin, ɗaura ruwan zafi ya haɗa tea ya sha. A can kuwa asibitin, bayan fitar Ummi daga gurin Abba, jikinsa ne ya ƙara yin tsanani wanda ta kai sai da likitoci suka taru a kansa. Numfashinsa ne yake masa wahalar fita. Hakan ya sa likitocin suka jona masa abin da zai taimaka wa numfashin nasa. Duk inda likitocin suke ƙoƙarin ceto ran Abba, abin ya gagara, domin a lokacin.
Na'urar da aka jona wa Abba ta fara tafiya da sauri-sauri kafin na'urar ta tsaya cak ta daina aiki, alamar da ke nuna cewa numfashi ya tsaya gaba ɗaya. Nan hankalin likitoci ya tashi, suka dukufa wajen ganin numfashin Abba ya dawo, amma hakan bai samu ba, domin a daidai lokacin Allah ya karɓi ran Abba. Duk da sun ga alamar Abba ya rasu, amma bai hana likitoci ƙara yin gwaje-gwajen su wanda ya ƙara tabbatar masa da rasuwar Abban ba. Allahu Akbar, Allah ya ji kan Abba da dukkan musulmi baki ɗaya. Rufewa Abba ido ɗaya daga cikin likitocin yayi kafin ya janyo mayafi ya rufe masa jikinsa. Fitowa suka yi daga ɗakin ba tare da sun wasu Ummi magana ba. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya fito a ƙarshe, wanda Yaya Aliyu ya yi saurin ƙarasawa gurinsa ya ce, "Doctor, ya jikin abbanmu?" Hannunsa likitan ya ɗaura a kafaɗar Aliyu ya ce, "Sai dai ku yi haƙuri, Allah ya masa rasuwa." Yana gama faɗar haka ya bar gurin. Aliyu kuwa tun sanda likita ya faɗa masa Abba ya rasu ya ji maƙogaransa ya bushe, wanda ya hana shi yin magana. Ummi da take tsaye a gurin kuwa kafar ta ce ta ji ta mata wani iri, da take jin kafar tata kamar ba a jikinta take ba, wani irin raɗaɗi take ji a jikinta, yayin da a lokaci guda kuma kanta yayi wani irin sarawa. Kuka take son yi amma idanta ya bushe, hawayen sun ƙi zubowa, dole ta koma yin kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Da ƙyar Ummi ta samu ta buɗe bakinta ta iya fara karanta la haula wala quwwata illa billah. Tana gama faɗar haka ta ji wasu hawaye sun fara zubo mata. Dadi kuwa wani irin zazzaɓi ne ya ji yana son kama shi a lokacin saboda zafin da ya fara ji a jikinsa, yayin da ya ji zufa na zubo masa ta ko'ina. Cikin jarumta Dadi ya samu ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Yaya Aliyu kuwa da har lokacin ya kasa gasgata abin da kunnuwansa ya jiyo masa na cewa wai abbansa ya rasu, saboda gani yake yi kamar yanzu ne ya shiga duba abban ya yi masa magana. Wani irin sanyi yake ji a jikinsa, ga kansa da ya ji yana masa ciwo wanda ya sa jikin nasa ya fara rawa. Ganin haka ya sa Dadi ya yi saurin ƙarasawa gurinsa ya riƙe shi. Ɗagowa ya kalli Dadi da idonsa wanda suka canja launi saboda tsananin halin da yake ciki. Cikin rawar murya ya ce, "Da gaske ne Abba ya rasu, Dadi? Ko ni ne ban ji abin da suka faɗa da kyau ba?" Dadi da shi ma yake ji kamar ya yi kuka ko ya samu sauƙin halin da yake ciki ya ce, "Ka yi haƙuri Aliyu, Allah ya yi wa Alhaji Sani rasuwa." Wasu hawaye ne masu ɗumi suka fara zubo wa Yaya Aliyu kafin ya fara tafiya a hankali zuwa ɗakin da abban yake ciki. Ummi wanda sai a lokacin ta ɗago kanta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi tana cewa, "Ashe tafiyar nan dama da zai yi ban kwana yake ta yi mana. Alhaji, me yasa baka zauna mun rayu da yaran mu ba, ka tafi ka bar mu cikin maraici? Alhaji, ashe abin da kake faɗa mana na wata rana ba kai a doron ƙasa, ashe wannan ranar kake nufi? Allah ya ji kanka Alhaji da rahamarsa. Insha Allahu ina saka maka ran dacewa a makwancinka domin kai mutum ne na gari da mutane ke yaban halinsa. Na yafe maka Alhaji duniya da lahira." Ta ƙara fashewa da wani kukan da ya fi wanda take yi ratsa zuciya. Duk yadda Dadi ya so ya daure kasawa ya yi saboda yadda zuciyarsa ta yi rauni sai da ya zubar da hawaye. Kallon Ummi ya yi cikin tausayawa ya ce, "Hajiya, ki daina kuka, yanzu abin da Alhaji Sani ya fi buƙata a gurin mu shine mi masa addu'a. Yanzu zan je a yi settling ɗin yadda za a yi a ɗauki gawar a ambulance a kai ta Abuja." Yana gama faɗar haka ya bar gurin. Ummi kuwa ƙoƙarin tsaida kukanta ta yi, ta nufi ɗakin da gawar Abba ke ciki, ta tarar da Yaya Aliyu ya kwanta a jikin Abban wanda yake lulluɓe da mayafi yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Jiki a salibe ta ƙarasa gurin ta janye Yaya Aliyu daga jikinsa. Da sauri ya faɗa jikinta ya ƙara fashewa da wani kuka mai ban tausayi. Ummi da ji take yi kamar ita ma ta bar duniya saboda halin da suka samu kansa a ciki na rashin da har abada ba za su mai da irinsa ba. Ji take yi kamar ta ɗaura hannuwanta a ka ta fasa kuka ko ta samu sauƙin raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Sai dai sanin wanda ya riga ya mutu ya mutu kenan baya dawowa yasa cikin dauriya ta ce, "Haba Aliyu, ya kake yin abu kamar wani ƙaramin yaro? Wannan kukan da kake yi ba gata kake yi wa abbanku ba, domin kuka ga mamaci ba abu ne mai kyau ba. Yanzu abin da abbanku ya fi buƙata shine yanzu a kai shi makwancinsa, gatan da za ka yi masa kuma ka yi masa addu'a wacce za ta bi shi har kabarinsa, amma ba kukan nan da kake yi masa ba." Rage sautin kukansa Yayi Aliyu yayi ya ce, "Ummi, dole ne in yi kuka, shikenan fa Abba ya tafi ya bar mu ni da su Minal har abada, wa zai zama gatan mu a yanzu?" Hawaye ne suka zuba wa Ummi, ta goge ta ce, "Allah shine gatanku, kuma ni ma zan zame muku gatanku, duk da na san ba zan taɓa kamo kafar abbanku ba, amma insha Allahu zan kwatanta." Riko hannunsa ta yi suka nufi daidai fuskar abban, ta buɗe mayafin wanda fuskarsa ke fitar da wani irin annuri. In ban da numfashin da bai fita a jikin Abba za ka iya cewa ba rasuwa ya yi ba. Hawaye ne masu ɗumi suka fara zubowa daga fuskar Ummi, ta fara jerowa Abba addu'o'i. Ganin haka yasa shi ma Yaya Aliyu Ya fara jero nasa addu'o'in ga Abba. Dadi kuwa sai da ya gama dukkan abin da ya dace na ɗaukar gawar Abban kafin aka saka gawar Abban a cikin ambulance. Su kuma suka hau motar Yaya Aliyu suka tafi Abuja. Saboda yanayin da Yaya Aliyu yake ciki yasa Dadi ya karɓi tuƙin. Sai da suka yi nisa da tafiya ne Dadi ya tuno bai faɗa wa wasu Ahmad zancen rasuwar Abban ba. Lokacin da Dadi yake faɗa wa Ahmad rasuwar Abba, tuni shi yayi nisa da fara shiga Abuja. Cikin rashin kuzari Ahmad ya yi reverse ɗin motar ya juyo. Driving yake yi kamar ba zai kai inda yake son ya je ba, saboda yadda ya ji kamar an zare masa kuzarinsa. In ban da hoton Abba, babu abin da yake gani a idanuwansa. Integrity ɗin Abba da kyawawan halayensa shine kawai yake faɗo masa a rai. Hawaye ne suka taran masa idanuwansa. Lokaci ɗaya ya ci gaba da tuno Abban yayin da ya ci gaba da tuƙi a hankali kamar baya so. Bai san lokacin da hawaye suka fara zubo masa a idanuwansa ba, sai da ya ji hawayen ya zubo masa a saman bakinsa sannan ne ya lura da hawayen. Saurin goge hawayen ya yi yayin da ya fara jerowa Abba addu'o'i a cikin ransa. Babu wanda yake tausayawa sama da Minal, wacce ta fi sabawa da shi akan kowa. Lokaci guda idanuwan Ahmad suka canja launi saboda ɗimuwar mutuwar Abba da ke ɗawainiya da shi a lokacin. Haka ya samu ya ci gaba da driving ɗin har ya dawo gida. Jiki a sanyaye ya kulle motar ya fara takowa a hankali saboda yadda yake jin sa kamar wani mara lafiya. Kai tsaye bedroom ɗin Minal ya nufa dan bai ganta a falo ba. Ita kuwa Minal a cikin baccinta ne ta hangi abbanta sanye da fararen kaya a jikinsa. Ido ta tsira masa tana kallon kayan da ke sanye a jikin nasa. Tambayarsa ta yi da cewa, "Abba, me yasa ka sanya waɗannan kayan?" "Saboda a yanzu ba da wasu tufafi da suka fi su, shi yasa na saka su." Ta ce, "Abba, ban fahimta ba." Abba ne ya amsa masa da cewa, "Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zaki gane abin da nake nufi, Minal. Kin san abin da nake so in sanar da ke?" Abba ya tambaye ta. Girgiza masa kai ta yi ba tare da ta amsa ba saboda yadda maganarsa ke sa ta a ruɗu. Ya ce, "Tafiya zan yi mai nisa wanda bana tunanin dawowa, shine nake son sanar miki. Bana so ki damu ke da 'yan uwanki akan wannan tafiyar da zan yi. Abin da kawai nake buƙata a gare ku shine ku yi min addu'a akan wannan tafiyar da zan yi." Cikin rawar murya Minal ta ce, "Abba, wace tafiya za ka yi wacce ba a dawowa?" Murmushi Abba ya ce, "Ko da na miki bayani ba za ki fahimta ba, don ko na yi tafiyar za ki yi tunanin zan iya dawowa, amma idan tafiya ta yi nisa za ki yi haƙuri ki sa wa ranki cewa tafiyar da na yi ba zan taɓa dawowa ba." Kuka Minal ta fashe da shi ta ce, "Please Abba, kar ka yi wannan tafiyar, za mu shiga wani hali. Abba, ba ni da abin da nake so a duniyar nan sama da kai. Idan ka yi wannan tafiyar ban san halin da zan shiga ba. Na san daga wannan lokacin zan rasa farin ciki da walwalata." Yalwataccen murmushi Abba ya ce, "Haba Minal, menene abun kuka? Wannan tafiyar ko ina so ko bana so dole ne in yi ta. Ki sa wa kanki haƙuri akan wannan tafiyar da zan yi. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri Minal, ki yi haƙuri da tawakkali. Minal, haƙuri shine babban tsani a rayuwa. Ki ba wa ƴan uwanki haƙuri su ma akan wannan tafiyar tawa da ummanku. Insha Allahu addu'o'in da nake muku ba za su tafi a banza ba. Ina son ku sosai, Allah ya muku albarka. Na tafi Minal, sai wata rana. Yana gama faɗin haka ya juya ya fara tafiya. Minal cikin kuka ta tashi ta bi shi da gudu, amma ga mamakin ta sai ta ga ya ɓace mata ɓat. Cikin ƙara Minal ta farka daga mafarkin da take yi tare da kiran sunan abbanta da ƙarfi. Wani irin kasala ce ta ji ta saukar mata tare da zufa da ta ji ta zubo mata. A hankali ta furta, "Uzu billahi minash shaitanir rajim." Dago kan da za ta yi ne ta ga Ahmad jingine a jikin bangon ɗakin yana kallanta. Ido ta tsira masa saboda ganin yadda idonsa ya yi ja kamar wanda ya yi kuka ko yake cikin damuwa. Ganin yadda take kallonsa ne ya sa ya yi ƙarfin aro jarumta ya fara takowa zuwa gurinta. Wani irin tausayinta ne ya ji yana ratsa dukkan sassan jikinsa. "Mafarki kika yi ne Minal? Naga kin tashi a firgice," Ahmad ya tambaye ta. Kai ta iya ɗaga masa ba tare ta yi magana ba saboda jin jikinta da ta yi a kasalance tun farkawar da ta yi daga wannan mummunan mafarkin. "Baki yi addu'a ba ne da zaki ƙara komawa bacci?" Ahmad ya tambaye ta. "Na manta ban yi addu'a ba da zan koma baccin. Wani mugun mafarki na yi akan abbana." Jikin Ahmad ne ya ƙara yin wani irin sanyi domin ko bata faɗa masa irin mafarkin da ta yi ba, ya san ba zai rasa nasaba da rasuwar da abban ya yi ba. Daurewa ya fara magana saboda yadda ya ga ta zuba masa ido tana kallonsa. Ya ce, "Ki daina mantawa da addu'a idan zaki kwanta bacci. Shaiɗan ne yake son yi miki wasa." Ta ce, "Insha Allahu zan kiyaye." Cikin jarumta Ahmad ya ce, "Minal, ɗauko hijabin ki mu tafi gidanku." "Gidanmu kuma a wannan lokacin?" Minal ta tambaya. Gabanta ne yayi wani irin bugawa wanda ya sa ta yi saurin tuno mafarkin da ta yi yanzu. Kallon Ahmad take yi yayin da zuciyarta take ayyano mata abubuwa da dama. Da sauri ta miƙe cikin rawar murya ta ce, "Yaya Ahmad, me ya samu abbana?" Cikin sanyin murya Ahmad ya ce, "Babu abin da ya same shi." Minal ta ce, "To me ya sami idanuwanka na ga sun yi ja?"
Sai da ya yi jim kafin ya bata amsa da cewa, "Ciwo suke min." Wasu hawaye ne suka fara zubo mata wanda bata san dalilin zubowar tasa ba. Ta ce, "Ahmad, please ka faɗa min me yake faruwa. Jikina yana bani akwai abin da ya faru wanda kake son ɓoye min. Abba ne ko Ummi babu lafiya?" Ta ƙarashe maganar tare da fashewa da kuka. Zuciyarsa ce ya ji ta tsinke saboda kukan Minal ɗin da take yi, wanda a yanzu ma bata san abin da ke faruwa ba kenan. Saurin sawa kansa jarumta yayi ya janyo ta jikinsa, lallashinta ya fara yi yana goge mata hawayen da ke fuskarta. Cike da kulawa ya ce, "Minal, me yasa kike kuka ne bayan babu abin da ya samu su Abba? Yanzu nan muka yi waya da su, suna lafiya. Idan muka je ma za ki tabbatar da hakan. Ki daina kukan haka, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi ba tare ta iya yin magana ba. Da kansa ya je ya buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko mata hijab ya saka mata, kafin ya je ya ɗauko mata flat shoe ya ajiye mata ta saka. Hannunta ya riko suka fito suka shiga mota, ya ja su suka nufi gidan Abba. Ko a cikin motar babu mai magana a cikinsu domin kowa da abin da yake damunsa. Gaban Minal sai wani irin faɗuwa yake yi yayin da bugawar zuciyarta ke fita da sauri. Ta alakanta faduwar gaban da take ji ne da tension ɗin da ta saka wa kanta. In banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, babu abin da take ambata a cikin ranta. Shiga cikin unguwar su Minal da aka yi ne ya sa gaban Minal ya ƙara tsananta faɗuwa saboda cincirin da motocin da ta gani a ƙofar gidansu. Juyawa ta yi ta kalli Ahmad kafin ta ƙara mai da idanta akan ƙofar gidansu da take ganin kamar mutane ne a wurin. Ahmad na lura da yanayinta, sai dai bai da courage ɗin da zai iya yi mata magana. Shi kansa Ahmad ɗin sai da ya yi mamakin yawan mutanen da ya gani a gaban gidan su Minal ɗin, ganin ba a daɗe da ɗauko gawar Abba daga asibiti ba. Sai dai ya yi duba da Abba na mutane ne, sannan halin kirkinsa da nagartarsa ya isa ya sa mutane su cika a gidansa. Nesa da gidan ya samu ya yi parking ɗin motarsa saboda yadda babu gurin parking a ƙofar gidan su Minal ɗin. Minal wacce take jin jikinta ya yi wani irin sanyi wanda ba ta jin za ta iya taka kafar ta fita daga cikin motar. Kallonta Ahmad ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Minal, ki shiga daga ciki, ni ma gani nan shigowa." Hawaye ne suka taran mata ido ta ce, "Wallahi ba zan iya ba." Fitowa ya kulle ɓangaren sa kafin ya nufi ɓangaren ta ya buɗe mata ƙofar ta fito. Hannu ya miƙo mata, ba tare da musu ba ta miƙa masa hannunta. Riko hannunta yayi ya kulle ƙofar kafin ya danna remote ya rufe motar. Haka suka dinga kutsawa cikin mutane har suka nufi falon Ummi. Ganin mutanen da ta yi ne a cikin falon yasa ta tabbatar da cewa akwai abin da yake faruwa. Ga wasu a cikin 'yan uwansu da ta gani suna ta kuka. Ba tare ta tsaya tambayarsa abin da ke faruwa ba, ta nufi ɓangaren Ummi da sauri. Ganin bata ganta ba yasa ta nufi ɓangaren Abba yayin da kirjinta ke wani irin tsananin bugawa kamar ƙirjin nata zai fashe. Tana shiga cikin falon ta hango Ummi sanye da hijab yayin da take tsugunna a gaban gawa wacce ke lulluɓe. Cak Minal ta ja ta tsaya saboda fahimtar da ta yi rasuwa aka yi. "Waye ya rasu?" Minal ta jefo wa kanta tambaya. Da sauri zuciyarta ta bata amsa da cewa Abba ne. Wani irin juyawa ta ji kanta yana mata yayin da ta ji jiri yana ɗibarta. Da ƙyar take taka ƙafarta har ta samu ta ƙarasa gurin da gawar ke kwance, wanda har lokacin ba ta da tabbacin wanda ya rasu, amma zuciyarta na ayyana mata cewa abbanta ne ke kwance a matsayin gawa. Durƙusawa ta yi akan gawar yayin da hawaye ya fara zubo mata. Kallon Ummi ta yi cikin rawar murya ta ce, "Ummi, waye ya rasu?" "Abbanku ne," Ummi ta bata amsa a taƙaice yayin da take ƙoƙarin danne hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Bugawa kirjinta ya fara yi da ƙarfi wanda in kana kusa da ita zaka iya jiyo yanda ƙirjin nata ke bugawa. Hakan yasa da sauri ta yi saurin dafe ƙirjin nata. Jikinta ne ya kama rawa inda har hannunta ta kasa ɗaga shi saboda rawar da yake yi. Da ƙyar ta samu ta ɗaga hannunta ta buɗe mayafin da aka lulluɓe abbanta da shi. Ido ta ƙurawa gawar abban nata tana kallo kamar yau ta fara ganinsa. Hawaye ne masu zafi suke zubo mata ɗaya na bin ɗaya. Mafarkin da ta yi da safe ne kawai ya faɗo mata a ranta. Sai yanzu ne ta gane fassarar mafarkin da ta yi akan abban, wanda hakan ke mata nuni da cewa ban kwana Abba yake mata a mafarki. "Abba," Minal ta faɗa cikin karyewar murya. Hannunta ta kai kan fuskarsa yayin da hannun nata ke rawa. Bakinta sai famar rawa yake yi, wanda ke nuni da alamar kukan da take son yi amma ta kasa yi. Da ƙyar ta samu ta fara magana. "Abba na, me yasa ka rasu a yanzu? Bayan ka sani ba zan iya rayuwa babu kai ba. Abba, me na yi maka da zaka hukunta ni da mutuwarka? Abba, ka sani babu wanda nake so a duniyar nan sama da kai, babu wanda ke burin ci gaba na a duniyar nan sama da kai. Me yasa Abba, me yasa zaka rabu bayan kai ne farin ciki na? Haba Abba."
Idan babu kai ban sanya rayuwata za ta kasance ba. Abba, me yasa da ka zo min a mafarkin baka faɗa min tafiyar da zaka yi mai nisa tana nufin rasuwa zaka yi ba? Abba, ko kowa zai iya jure rashin ka, ni ba zan iya jure rashin ka ba. Abba, dan Allah ka tashi. Sai a lokacin ne ta samu ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya da ban tausayi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.